Shugaban makarantar Gamji School of Health Technology Sokoto ya yi wa 'yan jarida bayani game da abin da ya sa suka daina yin wasu kwasa-kwasai a makarantar. Haka kuma shugaban ya kara da cewa suna shirye-shiryen faɗaɗa karatu ta hanyar yin HND ko digiri a cikin makarantar nan gaba.
Tun da baya muna dental health technicians, muna medical laboratory, muna community maternity assistant, kamar ungozoma hakan. Sannan to su ne dai courses inda ainihin muke can da, amma yanzu an basu. Sai dai tare da su muna da HIM da community health wanda still suna existing. Su kuma wancan courses inda aka bari su yanzu, kamar guda uku ɗin da na faɗa maka, dental health, community maternity assistant da medical lab, gaskiya ba mu da ɗalibai da yawa, ba mu cika samun candidate ba. Sannan kamar su dental health board nasu sun tilasta mu sai muna da dental health chair guda biyar. Kowace dental health chair ta kai 1,100,500. To amma duka duka ba su samun candidate 20. To kaga sai da waɗannan chairs in sannan za su ba mu accreditation. Sai muka ga da cewa sana'a yan ba riba, barin ta yafi. Yes, haka su ma community maternity assistant wanda ke da training nasu kamar midwife hakan ka. To sai ya zan duk effort inda muke yi ga state government, mun yi da gazette da komai mai forwarding zuwa House of Assembly domin a sa shi doka under Ministry of Health. Su za su rinka setting jarabawa ta ba su certificate, ya zan su observing nasu, ya zan an sa traditional birth attendant madadin ainihin traditional birth attendant, mun samu educated ones wanda za su rinka wannan aiki na ungozoma. To duk effort ɗinmu abin ya gagara abin ya
Bayan jin ta bakinsa, shi ma sakataren makarantar ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Lokacin course ɗin an mai da shi kamar part time, za a yi ran Friday da kuma ran Asabar da ran Lahadi za a yi. So
Rahoton kenan, Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.